Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da abokan arziki, kuna sauraron wannan labari daga wannan gidan TV mai albarka, Gimbiya Arewa TV. Idan wannan zuwanka kenan na farko, ka daure ka danna mana subscribe kuma ka yi liking wannan bidiyo idan ya burge ka.
An toshe layukan salula a wasu sassan jihar Katsina. An toshe layukan sadarwa a wasu sassa na jihar Katsina da ke arewacin Najeriya, kusan mako guda kenan bayan an toshe na jihar Zamfara da ke maƙwabtaka da jihar. Mai baiwa gwamnatin Katsina shawara a kan harkar tsaro, Ibrahim Ahmad Katsina ne ya tabbatarwa da Gimbiya Arewa 24 da batun katse layukan, inda ya ce an ɗauki matakin ne domin inganta tsaro a jihar. Ƙananan hukumomin da lamarin ya shafa sun haɗa da Funtuwa da Bakori da Jibiya da Malumfashi da Faskari da Batsari da Ɗandume. Sauran kuwa su ne Sabuwa da Ƙanƙara da Dutsin-Ma da Kurfi da Safana da Ɗandume. A cewar Ibrahim Katsina, ya zama wajibi gwamnatin Katsina ta ɗauki wannan mataki domin hana 'yan bindiga da ke Zamfara gangarawa Katsina su ci gaba da amfani da waya da gudanar da harkokinsu. Akasarin ƙananan hukumomin da aka toshe hanyoyin sadarwa na maƙwabtaka da Zamfara da kuma Kaduna sakamakon yadda yanayin tsaro ya ƙara ƙamari a jihohin, inji Ibrahim Katsina. Maƙasudin wannan mataki shi ne hana yaɗuwar ta'addanci. Duk inda muka ga yana yaɗuwa to za mu toshe, amma a halin yanzu waɗannan ƙananan hukumomin da abin ya yi ƙamari aka toshe domin a samu cin ƙarfin abin kuma a taimaka wa jami'an tsaro su samu gudanar da aikinsu cikin sauƙi, a cewarsa. Ya kuma ba wa jama'ar ƙananan hukumomin da abin ya shafa haƙuri, inda ya ce an ɗauki wannan mataki ne domin jama'a su samu sauƙi a wannan lamari. A makon nan ne dai aka yi ta yaɗa wata takarda a shafukan sada zumunta, inda takardar ke cewa Hukumar Kula da Kamfanonin Sadarwa ta Najeriya wato NCC ta bayar da umarnin a rufe hanyoyin sadarwa a Katsina. Sai dai gwamnatin Katsina ta bakin mai magana da yawun gwamnatin jihar, Abdu Labaran, ya fito ya ƙaryata batun, inda ya ce shugaban NCC ya tabbatar wa gwamnatin Katsina da cewa takardar ta bogi ce. Menene ra'ayinku kan katse layukan waya salula a Zamfara? Maƙwabciyar Katsina wato Zamfara ne aka fara ɗaukar wannan mataki tare da hana sayar da fetur a jarka da rufe wasu kasuwanni na mako-mako. Matakin da ita ma jihar Katsina da wasu maƙwabtansu suka ɗauka. Jihohin Katsina da Zamfara da Kaduna da Neja na cikin jihohi da 'yan bindiga ke cin karensu ba babbaka. Haka ma sauran jihohin da ke maƙwabtaka da waɗannan ana samun hare-hare jefi-jefi sakamakon Sokoto, kamar Sokoto da Nasarawa.
Sai dai rahotanni da ake samu na baya-bayan nan na cewa jami'an tsaro sun fara samun nasara a kan 'yan bindiga da ake dazukan Zamfara, inda aka yi musu ɓarin wuta sama da ƙasa da ƙwace makamansu da kashe-kashe wasunsu da dama.